Rikicin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar ya zo ƙarshe biyo bayan wani sabon al'amari da ya kunno kai tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ya kamata mu tsaya mu saurara domin mu fahimta. Wasu muhimman abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel wanda ya kamata mu tsaya mu diba domin mu fahimta. Akwai alamar rikicin ƙasar Benin da Jamhuriyar Nijar zai iya zuwa ƙarshe nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, musamman ma yadda ƙasar Benin ta fuskanci sabon mulki ko kuma garan bawul a wasu tsare-tsare na gwamnatinta. Duk da cewa ana ganin ba a rabu da habu ba ne an haihi bukar. Wato ƙasar Nijar da ƙasar Benin dai sun ɗauki sama da shekaru 2.5 suna fafatawa a rikicin diplomasiya wanda ya tilasta ma ƙasashen guda biyu daina mu'amala ta diplomasiya da garkame iyakokin ƙasashen guda biyu, duk da cewa akwai kyakkyawar alaƙa a shekarun da suka gabata tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai kuma yanda ƙasar ta Benin ta yi sabon zaɓe wata babbar dama ce ga ƙasashen guda biyu domin gyara irin matsantsanin da yake akwai tsakankaninsu. A labaran da muka samu, shugaban ƙasa General Darmi Abdulrahman Tchiani ya tura saƙo na taya murna da kuma barka da lashe sabon zaɓe wanda ƙasar ta Benin ta yi a 'yan kwanaki kaɗan da suka fuskanta, wato da suka gabata, wanda kuma ake ganin wata babbar dama ce ga ƙasashen guda biyu wanda za su iya kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakankaninsu. Akwai wasu alamu wanda suke nuni da cewa shugaba ko sabon shugaban na ƙasar ta Benin zai fara aikin shi ne kai tsaye nan da 'yan kwanaki kaɗan idan ya sha rantsuwa ta kama aiki a ƙasar, domin kusanci ko ɗarewar shi na kan karaga ko kujerar mulki ta ƙasar. Zai iya ziyartar ƙasar Jamhuriyar Nijar a matsayin babban mataki wanda zai taimaka ma ƙasar wajen kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakankaninsu. Duk da cewa ƙasar ta Nijar ta zauna mursisi kan cewa dole sai ƙasar Benin ta kori jakadu, wato ta kori sojojin ƙasar France wanda suke a cikin ƙasar ta kafin ƙasar ta tsaya ta saurare ta ko kuma ta amince da buƙatar ƙasar na Benin na wajen buɗe iyaka da kuma dawo da aiki na diplomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu kamar yadda aka saba. Shugaban ƙasar Benin bai dawo da wani martani ba ko kuma bayar da amsa kai tsaye akan ƙudiri ko buƙatar shugaban ƙasa ko bayar da martani akan saƙon murna da kuma buƙatar ya kasance a ƙasar Jamhuriyar Nijar domin fara aiki, wanda wannan shine babbar dama ko manuniya wadda ta za ta kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakanin ƙasashen guda biyu. A ɓangare ɗaya kuma ana gani ƙasashen guda biyu za su iya sassauto da ƙudurinsu, kama daga ita ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta sassauto da ƙudurinta na kan cewa dole sai ƙasar ta kori sojojin Faransa daga cikinta akan ta maida su wani gefe, wato ta kusa su daga iyakarta da ƙasar Nijar, ko kuma ta kai su wasu wurare daban can wanda ba su yi kusa da iyakar Nijar da Benin ba. Haka zalika ita ma ƙasar ta Benin idan tana da wasu ƙudurruka za ta iya sassauto su akan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan shine kaɗai mafita akan ƙasashen guda biyu wajen kawo ƙarshen rikicin da ya ɗauki tsawon lokaci yana ci ma al'ummar ƙasashen guda biyu tuwo a ƙwarya. Ba a bayyana a hukumance ba kan cewa shugaban ƙasar ko sabon shugaban ƙasar na Benin zai kawo ziyara aiki ƙasar Jamhuriyar Nijar jim kaɗan ko 'yan kwanaki kaɗan idan ya sha rantsuwar kama aiki. Amma wannan ita ce babbar dama wadda ta rage ma ƙasar ta Benin domin ta gyara alaƙarta da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Za mu ci gaba da bi ko bibiyar al'amarin mu ga wani martani ƙasar Benin za ta bayar akan ƙudurin ƙasar Nijar na taya sabon shugabanta murna na lashe wannan zaɓen, kuma irin manufofin sabon shugaban ƙasar ko ta sha bamban da ta tsohon shugaban ƙasar Talon, ko kuma dai zai ci gaba da tafiya ne akan inda tsohon shugaban ƙasar ya dasa. Haka zalika, rage ƙarfin dangantakar da yake akwai tsakaninta da ƙasar France ita ce babbar dama ta biyu wadda za ta ba ƙasashen guda biyu fuskantar juna da kuma kawo ƙarshen rikicin da yake akwai tsakankaninsu. Bamako ta samu tarin mai ko kuma karbiran wanda ƙasar za ta yi amfani da shi wanda ya zo cikin ƙasar a ranar yau Juma'a. Tarin motoci ko ayarinsu wanda suka samu rakiya na sojojin IAS da kuma ƙasar Rasha, wato Corps Afrique. A ranar yau Juma'a wannan ayarin motocin ya samu rakiya ta musamman daga sojoji masu kula da shige da fice har ma da taka rawar a zo a gani ko kuma kwantar da tarzoma a Bamako. Su ne suka rako motocin har zuwa wuraren da ake da buƙata. Hukumomi na ƙasar sun tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar ta fita daga cikin kowace irin matsala na mai wanda ƙasar ta fuskanta 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata biyo bayan har-haren da ƙasar ta fuskanta na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Wannan yake ƙara nuni da cewa ƙasar tana warwarewa daga irin matsalar da ta samu 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata lokaci bayan lokaci. Bayan da hukumomi na ƙasar suka fitar da bidiyo na yadda aka shigo ko aka yi rakiya na motocin ta hanyar amfani da jirage da motoci da wasu kayayyaki na kula da tsaro da kuma sanya ido a ƙasar domin kare ayarin motocin daga fuskantar hari daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A ranar yau 1 ga watan 5 shekarar 2026. Wannan wata babbar dama ce wadda take nuni da cewa ana ci gaba da lalubo hanyoyin da za a samar da sukuni ko zaman lahiya da ma kayan more rayuwa ga al'ummar ƙasar Mali.
Kuma ƙasar tana ci gaba da ɗaukar manya-manyan matakai ta hanyar amfani da kayayyaki irin na zamani wanda take amfani da su wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika, domin samar da zaman lahiya ko kuma daidaito ga direbobin da suke shigowa da mai wanda ake amfani da shi a ƙasar. Wannan babban nasara ce kuma babban aiki ne, duk da cewa su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun yi ikirari kan cewa wai sun yi wasu abubuwa ko kuma sun daɗe wasu ƙohohi guda uku daga cikin shidda na shigowar Bamako a matsayin cewa wai babu wasu kayayyaki wanda za su shigo Bamako. Sai dai kuma bisa bidiyon da aka fitar irin na ayarin motoci wanda ƙasar ta yi amfani da su wajen tabbatar da cewa wannan kayayyaki ko mai wanda ƙasar take da buƙata sun shigo lami lafiya. Wannan ya karyata ko ya musanta ikirarin na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma yadda wasu manyan kafofin yaɗa labarai na duniya suka yaɗa wannan labari a matsayin martani ko kuma ƙoƙarin zubar da ƙimar ƙasa. Nan shine yadda motocin suka samu nasarar shigowa da kuma isar su manyan wurare ko kuma station inda ake sayar da mai ga al'umma. Kuma wannan ya tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar tana ci gaba da fita daga cikin irin matsantsalu. Duk da cewa mun sani kan cewa kafofin yaɗa labarai suna daga cikin wanda suke taka rawar a zo a gani wajen rurawa da kuma bayyana abubuwan da ba gaskiya ba ne akan rikicin da yake akwai a ƙasar Mali. Amma batu na gaskiya, yadda aka kururuta ko kuma aka bayyana irin ɓarnar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma tasirin su a ƙasar, abin bai kai haka ba. Tabbas haka ne, akwai barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a ƙasar, amma barazanar ba ta kai matakin da kafofin yaɗa labarai na ƙasashen Turawan Yamma suke bayyanawa ba. Misali, an ce a cikin ƙohohi ko hanyoyi guda shidda wanda birnin Bamako yake da shi na shigowa daga wasu ƙasashen ƙetare, wai guda uku a daɗe suke. Sam sam wannan batu ba gaskiya ba ne ba. A yanzu ba wai iya Bamako ba. Manyan garuruwan da aka bayyana a matsayin wurare wanda 'yan wato ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka yi kaka gida a cikinsu. Sam sam a halin yanzu babu wasu wurare inda zaka je kai tsaye ga inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke mallake da shi. Duk da cewa 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata an bayyana Kidal a matsayin sansani ko wuraren da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ajiye sansaninsu a matsayin cewa suna kula da wannan wurin. Amma can ma akwai wasu muhimman abubuwa da za mu gani a cikin wannan bidiyon yanda batun ya kasance. Nan dai shine a taƙaice yanda motoci suka shigo cikin ƙasar ba tare da wata matsala ba ta hanyar amfani da rakiya, wato da rakiya na sojoji na ƙasar Mali da ƙasar AES da kuma ƙasar Rasha, wato Africa Corps ko kuma Corps Afrique. Sojojin da suke aiki ba dare ba rana domin kwantar da tarzoma a cikin ƙasar. Nan ku shine yadda tawagar Corps Afrique ta gudanar da sintiri ko shige da fice a garin Mopti. Garin da shi ma aka bayyana a matsayin cewa yana daga cikin wurin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke da iko ko suke tsare da shi a wannan lokaci. Wato a nan dai kun ga yadda sojoji suka gudanar da sintiri ta hanyar bayyana ma duniya kan cewa abubuwan da ake bayyanawa samsam ba gaskiya ba ne. Wato batu na gaskiya, wannan sojojin na ƙasar Rasha wanda suke aiki a ƙasar Mali sun karanci ƙasashen Turawan Yamma yadda suke amfani da kafofin yaɗa labarai wajen rurutawa ko bayyana gazawar sojojin ƙasar Rasha da ma na ƙasashen Sahel a ƙasar Mali. Hakan ya sanya duk lokacin da suke wani aiki ba tare da nuna wasu muhimman abubuwa ba ko kuma dogon surutu ba, cikin ƙaramin lokaci kaɗan sai su ɗauki bidiyo su wallafa ma duniya ta wanda wato ta yanda ta haka ne suke ƙaryata kafofin yaɗa labarai na Turawan Yamma ba tare da sun ce uffan ba. Batu na gaskiya, nan shine yadda aka gudanar da sintiri a garin Mopti, kuma babbar alama ce ko manuniya ce wadda take nuni da cewa wannan batu yanda ake yaɗawa kan cewa garin Mopti yana ƙarƙashin kulawar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, wato labarin ƙamzon kurege ne ko kuma zuƙi ta mallace wanda kafofin yaɗa labarai na Turawan Yamma suka yi domin su ga sun yaɗa farfaganda wajen rikita al'ummar ƙasashen Sahel.
30 апреля. Африканский корпус совместно с ФОМой проводит РПД в городе Бурем. Боевиков не обнаружено, тапок их тоже. Вот наши союзники. Совместно с ФОМой в окрестностях города боевиков не наблюдаем. Так точно. Все четко, все на месте, да. Мы победители.
To su wancan da suke cewa jihadin, Yo, in kusa kashe mutane, yo jihadi na tunda manzon Allah ya kaura babu jihadi, ƙarya ne.
Kawai.
Jihadi wanda aka ce a yi ɓangaren kare iyalinka, dukiyarka, mutuncinka.
Da addini, da addini, da addini.
Kuma a jihadin halo in ka daga makami a lokacin da manzon Allah ma yake jihadin, ba malami ba ne ni. In ka daga makami, in aka daga makami, kalmar shahada barin ka ake. Yo su a masallaci ma kashe mutum suke. Diba manya gare su, siyar ka siyar, wasu ne suke sai da rayuwarsu kuɗin. Shi kanta shi kan shi wannan wani alƙaida, wani jinin, suna da shugabanni a waje, a can ƙasar waje, wanda su ake ba kuɗin. Dan abin da aka ba su kasa kashi biyu, su turo musu kashi ɗaya. In kuma turawa ne, ina ɗiyansu a cikin ta yadda ake? Ina ɗan shugaban wata ƙasa ta Turai a cikin ta yadda ake? Na yi sun zazzana sunan ƙasashe su, wani Katar, akwai ɗan sarkin Katar a cikin su, akwai ƙanan shi ko ɗan uwan shi. Su ne dai 'yan Afirka babu yan uwanmu, su kashe mu ko mu kashe su. Shine ake ciki. Wata duniya ce aka zo kurin, duniya ta rashin imani, duniya ta mutum ba kun yi ba ne ba. Kuma wasu suka yarda a ba su ƙwaya su sha, a ba su bindigogi da babura kurin da sunan Allahu Akbar, su zo a hallakar da su, a kama su, a sa su cikin kaso na akuba, su yi mutuwar banza da wahi. Sun zo duniya a banza, su koma a banza, kuma can su haɗu da Allah da halicce mu. Tunda babu yadda za a ka kashe mutum wanda bai ma laihin komai ba, kai tsammanin za ka zauna lahiya a duniya ko a lahira, ka shiga cikin masifa har illa ma sha Allah.
Kadiba harin da suka kai shi gidan wannan janar, masallaci suka yi, mutane suna cikin suna jiran lokacin asuba yayi, aka zo aka yi wannan kuna bakin wake.
Yana zuwa harin ya ne aka yi, mota ce cike da mai aka je aka shiga.
Kuna bakin wake ne.
Yau shi wanda ya shigan yana ina? Yau kuma yanzu wani abin da yi, menene amfanin shi? A sunan waye mutu? Sannan dangin shi ko iyayen shi wani amfani suka ci, wata riba ya musu?
Alƙawarin da aka yi mishi Dukiyar da aka ce za a
da suka aihe shi dan ya haka. Yau kai kana tsammanin in ga mutumin mutanen da suke wani abin, inda iyayen sun san in suka aihe su haka za su kuma ce dama ba su aihe su ba.
Ƙwarai kuwa.
Kowa zai yi baƙin cikin ya gana shi a cikin wani abin. Kawai haka kawai, ba wanka ba wanki, da bindigogi kurin kawai a cikin dokar daji, ku kashe ko a kashe ku haka kurin. Yaudara irin wannan, wani irin tunani ne ma, wani irin hankali ne ma wannan? Kuma sannan su shugabannin nasu waɗanda suke tura su suna wani abubuwan, zancen raba ƙasa zance ne mai haɗari. Daga Sudan za mu kalla, an raba ta biyu. Yanzu sunanta Sudan ko sunanta kabari? Ga ta can fa ana maganar mutum miliyan 13 gudun hijira.
Manyan ƙasan biyu ne suke yaƙi tsakanin su.
Ga gidajen nan bai shigowa gare su. Ita ma Sudan in ta kudu ga ta nan kullun tsakanin su Mutuwa aiki, yaƙin ba Wannan ya isa ya zame masa darasi.
matsala. Matsalar shugabanci shi ma matsala.
Mali ɗaya ce, su riƙa tunani ya za a yi ƙasashen mu na yankin Sahel, kuma sai su tuno akan su wannan makaman da ake ba su. Su ba su da kuɗo na makaman. Don me ake ba su makaman? Don su raba ƙasa biyu. A kan me? Wannan kuɗin makaman ko da sun yi ƙasar ba su ba zama lahiya, wannan kuɗin makaman sai sun biya su.
Biya su.
Kuma biyan su ba ƙaramin shekaru ba ne, kamar yadda aka yi a Libi, waɗanda suka je aka riƙa joha bam bam a Libi, da yaga sun ƙiyar Libi ta zama ƙasa, har yanzu dukiyar Libin suke ɗauka suna biyan kansu.
Man fetur kullum tatsa shi ake.
Wannan bindigogin da wannan bam bam ɗin da suka jefafa suka ɗora wannan gwamnatin ta je kana yi kawa, duk dukiyar ƙasar Libya fa daga cikin kashi uku, kashi biyu su suke kwasarta. Saboda mi? Saboda wannan yaƙin da suka yi. Babu wani Bayahude mara kafiri da zai ɗauki makami ya baka don kai abin da zaka ci galaba.
Kuma har yanzu gwamnati biyu ce ƙasa.
Sai ka biya shi kuɗin makamin shi muddin baka mutu ba. Kenan ba raba Mali ba ne ba, yankin Sahara ne wanda ke daddale da arziki a ciki. Suka ce a kwashe duka a musu ƙasa, sai suka yarda. Yiwuwa aka yi ƙasa suna dubin su za su tere ta bai yiwuwa. Suna dubin in aka musu ƙasa su za su ɗora shugaban da zai biya musu buƙata, bai yiwuwa. In ta oro sai an samu wani wanda shi rabin shi bature, rabin shi ya dan shi a himalin, shi zai yi mulkin ƙasar. Kuma a ƙarshe ma in suka ɗaga kai suka ce ba su yarda ba, a shirya ake a halakar da su. Ya kamata su maido hankalinsu. Duniyan nan da mu da su barin ta zamu yi, walau su kashe mu ko kar su kashe mu, dama akwai makwantai a garin su kuwa. Da ta'addanci ba ta'addanci dama ana mutuwa. Su ma ko mutuwa za su yi. Kenan wannan ba tsari ba ne. Su zubda shi, su komo a rungumi Mali, a ga menene kasashenmu na Afirka. A yanzu ne kasashenmu na Afirka suke da buƙatar 'ya'ya na ƙwarai masu kishin yankin na Afirka. Yanzu ne lokacin ne ya zo yanzu, tun daga yadda duniya take, duniya ta koma a kawai dole mai ƙarfi zai je danne mara ƙarfi ya kwashe mai kaya. Wannan yankin zancen Azawad ko zancen wani jihadi da yau ga su can ai da aka shiga kira da gudu suka riƙe. Yo mai jihadi bai gudu in dai na gaskiya ne.
Sai ai gaba da gaba.
In ka gudu hallo kama Allah laihi. Kenan wannan zancen su tsaida shi, an yaudare su.
An cuce su, mun gano da haka, su ma ya kamata su gano da haka, su tattara wannan aƙida ta ina da kisa su aje. Ba ta yi, ba ta yi, ba ta yi, wahala ce, ba ta yi. Kamar yadda na gaya ma yanzu, a ce saboda Allah da Annabi, a kahin a aihe su kurin, ko kuma da aka aihe su kurin aka waye gari, a suka tambaya ina uwansu, aka ce a wasu suka zo kawai da bindiga suka kashe su. Ya za su yi a cikin rayuwarsu? In su ne aka ma.
Wanga matsala na waɗanga ƙasashen guda uku na AES, ko an ƙi ko an so, akwai hannun Faransa ciki.
Yau ban gane ba. Yau kana tsammanin za a bar mu wannan yankin namu na Sahel? Kana tsammanin waɗannan Turawan za su bar mu? Ba za su bar mu ba. Ba za su bar mu ba. Wannan an dinga kenan. An fara kenan. Me sai dai abin da yake da baƙin ciki, abin da yake da takaici. A wani ɓangaren sai aka ɗauki abin kawai uhu, taɓi, waƙa, ba shi ba ne. Kuma abin da yake da baƙin ciki yau, su suna yin wani abin saboda su gina ƙasarsu. Yau mu muke don mu gina ƙasar tamu. Ka gani? Su suna yin wannan tsarin ne saboda a yau da suka shigo independent, lokacin da suka zo mamaya, ya kaya suka kwashe. Akwai kayayyakin da suka kwashe suka kai ƙasarsu.
Kayan tarihi na abin
su na zinariya da abin da ka sani na mutanen da, me ya haɗa su da sarakunan gargajiya? Ai sata ce suka zo su yi. Su kama 'ya'yansu ƙanana, 'yan mata, su kwashe dukiya, da haka suka gina ƙasarsu. To kuma yanzu sai suka sake wani saddabaru. Ya suke so su yi? Su ɗora shugabansu wanda zai ba su dama su kwashe su gina ƙasarsu.
arziki na ƙarƙashin ƙasa, Arziki na ƙarƙashin ƙasa.
Yawa. To mu sai muka ce a'a, ba mu yarda ba. Ya za mu zauna lafiya? Ba za mu zauna lafiya ba. Me amma babban Madalla.
Tunda arzikin da sun san akwai shi.
To abun baƙin ciki, ina zuwa. Lokacin da aka harin hilin jirgi nan, me Ibro ce? Ai an yi wata sallah nan su MC su aka je ana sallah, da ya ɗauki magana cewa da sauran rina a kaba. Ya me ake yi da sauran rina a kaba? Yo ko to tunda sun san akwai sauran rina a kaba, to kenan dole sai an sake zama kuma da suwa. Kuma su ma da kai wanda hankalinsu zai komo su kansu magabatan su ga suwa ne suwa, suwa suke mi.
Suwa ke yi tsakani da Allah.
Shi Cani ya taɓa hutawa ya ce sun gode ma wanda suke son su tsakani da Allah, ya Yo to, ya sani.
fita. Kenan ya sani.
To ya nemo su. Akwai to wanda yake ganin suna
tsakani. Akwai yan société civile na rana, akwai
To ya nemi wanda suke son nashi tsakanin da Allah, a zo a sake tsari. Wannan wanda ake yin ba haka nan ba ne. Taɓi, waƙa, yaudara, damhara.
Yawa, an ƙaddamar da wannan tsarin na mobilisation générale wanda haka nan Yamai aka tsara shi na sati 2, aka yi mutane su tattaru bisa kan rond-point da sauransu. Sai dai abun da nake gani ya ɗan ɓata tsarin tahiyar shine a zo a tara matasa ana kaɗe-kaɗe da raye-raye. Alhali an ce sa ido ake son a yi, a binciki duk wannan ba a yarda da shi ba. An shagala kuma da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe.
Wannan turamfan Canin ne yake shigantaka ce, ƙarya ce. A nan ciki sai an samu wanda su ma dillalai ne na Canin, wanda za su hudo abin ga abin da za a yi, su ma su ɗauki nasu. Duka a cikin wannan tahiyar ƙarya ce, yaudara ce, damfara ce. Ya ƙasar da aka riƙa sabke Alƙur'ani kuma a komo rond-point ana kiɗi, wa me, wanne ne zai kare wani? Wannan addu'a za ta kare mutane ko wannan rawar da ake? Kuma da ake cewa mobilisation générale, ba haka ake yin ta. An yi mobilisation générale lokacin Tanja. Ba a radio ba, a'a, da shawarwari kuma da mu ake.
Ba a yi sanarwa ko wani abu.
Ko ɗaya. Hatta wannan addu'o'in da ake, akwai inda aka je musamman, musamman gari aka je musamman. Wani yake da bene a daji na gidan gona. Malamai aka kai da aka yi sabka 40,000. Malaman da za su zo, kowa sai da ya faɗi abubuwan da na gidan shi da abincin shi aka kawo, aka ajiye su. Garin yana nan tsakanin Nijar da Najeriya, amma cikin Nijar ne. Sabka 40,000 aka yi lokacin da za mu yi hoto na hoto na cewar sai an tona mai, sai an yi Imouraren. Babu wata télé ko wani radio da yake zuwa wurin. Yau a da a gwada a télé, to ake gwada Allah? Ai abin sai kuma damfara, neman kuɗi, yaudara. Kowa sai tattara mutane a zo a kira mai kyamara, wai Cani ake gwada. Yo Allah ake gayawa, ai ba Cani mu ba, dole mai Cani ya gani. Wai dan dai a gwada, a'a, ana kama mai.
Saboda wani ya gani.
Magana banza, ƙarya ce. Kudeta da kwana 4. An yi juyin mulki da kwana 4 duk Nijar. Ina ɗaya daga cikin wanda na tattara malaman, malaman suna jina. Na kiraye su, na tattara su, na ce wannan zancen da gaugawa, wannan tunani, duk abu a tsaida, a fara gaya ma Allah. Ni nan sallah da kwana 4 akwai télé, ai ban ce télé ta je ba. Akwai mutum ɗaya tak a nan garin, yana nan da ran shi. Wani douanier ne retraité, ya ba da gudunmawa an aika musu. Da na shaida mai ga abin da muke ciki, ya ba da gudunmawa kuma na aika musu su almajiran. Amma ba a sa a télé ba, ni turata da kwana 4. Akwai makaranta ta almajirai Akwai makaranta yara ƙanana masu yin karatu kusan 400 da wani abu. Na je na ga malamin, menene matsalar makaranta? Tabarmi. Tabarmiya da yara suke zama. Na ce an gama. Aka sayi tabarmin, muka zuba tabarmin, suka yi alkawali za su kwan 30 suna addu'o'i, in suka tsaye daga karatun sahe su yi na maraice su yi. A tele muka sa. Akwai wani gari Gagawa a cikin ƙasar Tanout, da ɗan Gagawa na nan Yamai, da ɗan Gagawa na Agadar, da ɗan Gagawa na Alger da na Saudiya, kuɗi kuɗi suke gama, kwamiti suka yi na goyon bayan tahiyar ƙasa. Su suka yi kwamitin. Busashe suke zuwa su shanu, su cika masallacinsu na Juma'a da malamai, sai a kwan uku huɗu ana addu'o'i. Hatta yanka busashen da za a yanka busashen sun ɗauka sun turo mini. Amma wani ba wani abu nake ba su. A'a, saboda kira da muke musu. Da shanu da raguna suke sayarwa. Idan aka ƙare wannan addu'a, kowane malami dama ci da sha da manyan tukwane ana abinci, ana addu'o'i, suka tashi ta kowane malami sai a sa mai ɗan naman shi cikin leda. Babu mai samun ƙasa da kilo 1. Amma ba su kuma sai wani lokaci. Amma ba a tele suke sawa ba. A'a, ba Cani suke so ya gani ba. Kira aka yi saboda Allah, saboda ƙasa. Yo nan ai damhara ce, ƙarya ce, yaudara ce. Su ma ƙungiyoyin, yo ai ƙungiyoyin yawancinsu an yi su ne dama don a ci abinci, ƙarya ce. Mobilisation générale kuma ba haka ake ta ba. Kamar na gaya mani, an yi ta a wani lokaci, lokacin da za mu yi hoto na hoto da Faranshi, wannan yankin na ƙasar Mali, raƙuma aka saya manya-manya kusan 200, aka rarraba ma mutanen wajen. Da sukarinsu da shayinsu duk wata ake ba su, da ɗan abin da ake ba su, su suke kula da abin da yake shiga yana huta. Haka yankin Difa, turayya aka bada, aka rarraba wa mutanen da baka tsammani. A Zandar lokacin da aka huddo wannan abin na yan tawayen cewar saboda Imararan da aka ƙirƙiro nan tawayen, yan kabu-kabu aka ba lamba. A wani lokacin su 23,000 ne a jihar. Ƙungiya gare su, ni nan na sha zuwa in zamna in yi shawara da su, buro gare su, zuwa muke mu zamna, da ina da lambobin su ma, su 23,000 ne. Aka ba su lamba ɗaya tak. Na yankin Tanout sun taɓa kama ai rebel da babura cross suka shigo da bindigogi, da suka gansu suka tunkare su, wallahi tallahi da suka kamo su. Yadda suka kamo su, to wannan shine mobilisation générale. Ni din ne yanzu haka akwai garin da ake mobilisation générale din wanda ba tare da a'a dole sai Cani ya sani ba. Mai garin ya gaya min matsalar da ake ciki. Na je kwa ya ce mini ka je da kwana, na miki alkawali. Ƙauye ne na je, ya ce mini to wajen 9 zuwa 10 muna hira da aka jima, ya ce to mu ta can. Da muka ce wata lakwal ce daga can akwai wani tudu. Sama da babur 100. Bisu ƙarin kirki, amma butacen walawala kaɗan kaɗan kunna suke suna kashiya. Ya ce kaga halin da muke ciki, amma nan suke arewa. Kuma da motoci su ma ba lamba. Sama da mota 20, 30 suke kutsowa ta cikin ƙauyukan bisa hawa hanya. Ce to kaga halin da muke ciki.
A wancan lokacin.
Dandanan muka yi taron gauga. Yanzu haka akwai lambobi na jandarmomi, na garde républicaine da sauransu a garin waɗanda aka ba su, wanda da sun gani su taɓo. Mu muka yi wannan tsarin kuma an kama. To kaje da mobilisation générale take. Ba zawa ba za a yi rampuwan, ai kuɗi aka huɗu masu yawa a zo a dafa tuwo, da ka mari mai dafa tuwon watsi ya zasu. Da ka ba ko kirebe mota ta yi ba a ganin ko mutum guda. Ba haka ake yi mobilisation générale ba. Sa ido ne. Sa ido ne bisa kan abubuwa, kuma mutanen da suke yin shi ba huddo su ba ake. Saboda huddo su kaman hallakar da su ne za a yi. In kuma gungu ne na jama'a, yanzu kan ka ɗauki ƙungiya wannan ta 'yan kabu-kabu, ai akwai ta. Ko? To ai da muka faɗi sai a bincika akwai ƙungiya. In kuma gaskiya ne, in kuma ƙarya ne fa. Sannan tsayin 'yan ƙungiyoyin gaskiya ne, yanzu SGN nasu na wacce ƙungiya yanzu ya manyanta, iya da iyalai. To amma ai ya gada sai a nemo shi a zamana da shi. In aka ji, in muka faɗi abun, in ƙarya ce ma a bincika mana. In kuma abu ne mai kyau sai a ga ya ne ya kamata to abu wannan hanya. Amma ba haka ba kawai shikenan mutane kawai shikenan sun koma a'a ƙungiya dole da ita zan ci tuwo, ban na aikin komi, in sahiya ta yi kawai in yi zanzaro ko in burin ministar ko da sauransu, ko rubuta déclaration a haɗa min jika 100, in ba 'yan jarida jika 50, shikenan in karanta déclaration a taɓa mu watse. Zancen banza ne wannan, shirme ne, a wuce da wannan zancen. Magana ce ta cewar a'a, Ibro da kanshi a nan hilin jirgi ya ce Da sauran rana a kaba. Kenan koko ba ta yau bace. Haka ne? Kuma mu san suwa muka taɓo. Yo kenan tahiyar akwai abubuwan da ba dole ba ne sai an bayyana. Aiki a ƙasa, aiki a sama. Ya za a yi a ɗora mutane bisa kan ayyukan da za su dogara da kansu tukun? Yaya za a yi mu kuma daga ƙasa akwai mutanen da suke tsari? A yanzu na gaya ma akwai wurin da aka aje malami aka yi sabka 40,000. Malamin ba wanda ya komo. To a wannan zancen da ake, akwai malaman da almajirai ne gare su. Mukan je mu yi waina 1,000. A yi ta'addu'o'i da aka kare a rarraba musu waina. Duk mun yi zaman yin haka, babu telan da ta gwada. Babu telan ta gwada, amma akwai makarantun da wuraren suna nan yanzu ko. To amma a cikin wancan da ake, ai wasu ne suka yi rikifiran abu da sunan mashawartan shugaban kasa, eh, ƙarya ce, damhara ce. Masallacin juma'a ne suke zuwa su shiga gaba tun wajen 11 ko 12. Da an kare kuskus kus, ɗauki mai kuro, mai kyamara ya ɗauka, liman addu'a ta shugaban ƙasa. Yo liman aka ce ma shugaban ƙasa addu'a yi zai mana. Kuma su ma su amsa, a an wa shugaban ƙasa addu'a, ko kuma a gwada a tele. Yo dan ya gani? Ko kuma dan Allah ya gani? Dan Allah aka yi. Dan me za a gwada a tele? To kaga wannan duka tsarin ƙasar mu ne. Kullum akwai mutanen da kawai suke so su ga wani abu, su ɗauke shi su mai da hijari, su ɗauke shi shine ta hanyar da za su yi yaudara. To a